Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Dalili. Kalu suka ce wa ma qadaru ma na hadi lahu, ba mu da gwargwadon abin da za mu ba annabin Allah hadiya. Wallahi ma inda na illa na baqatun wahidatan, sai dai wani ƙwaya ɗaya ne, ko na gero ne ko na dawa, suka ce shi ne ya rabu. Faqalat, sai ta ce hasanatin ituni biya, wannan ai abu ne mai kyau, ku zo mu bashi, baya rainawa ai. Fa'atuwa biya ka fa amala bi fiya, a bakinta ta ɗauko wani ƙwayan alkama ne ko na gero ne, ta ce ga hadiyar mu. Wanda kalat ta tafi tajariya tana jansa, ta kawo ta ba annabin Allah. To dalilin wannan fa aka sa ta aljanna. Eh, ko garin ku ne gobe wani malami ya zo, babban malami ya zo ziyara, kar ka bar ya ka ce aka maka Allah ga hadiya, asali ya kama. Idan tururuwa ya aljanna ce, me dalili? Ta girmama Annabi Suleiman. Sai jama'a ku nemi dan hadiya mubaraka, ce dan alkama ne guda ɗaya muke dai, ku kawo dai. Tana ja tana je, ya Rasulullahi gahi nan, mu ma hadiyan mu ne. To Allah ya mata kyauta, za ta yi ga aljanna. To haka yake duk mai daraja wanda baya yin lamarinsa da san dukiya, mutum mai alaman alkhairi a tare da shi ya zo garin ku ko waje inda yake, karkata ba hannu yanti ne muka baya hadiya. Eh, ka ji akar maka Allah ga wannan hadiya. To Allah da in dai wanda Allah ya yarda da shi ne, kai ma Allah zai yarda da kai. To ka ji dalili yi kenan. Suka ba Annabi Sulaiman a bakinta. Fa qala hasanatu fatuwa fa amalaha bi fihi wanda daga tajriya wa amara Allah riya, sai Allah ya umarci iska, fa amala ta ɗauke ta, wa aqbalat tashaqul jinn, ta dinga keta aljani wal insi da mutane, wal ulama da malamai, wal anbiya da annaba, alal bisali ta zo kan shimfiɗa, hata wa kafa bayyana ne ta tsaya gaban Annabi Suleiman. Wa wara tilkan da bukatu, ta ajiye wannan abincin min fiya daga bakinta. Wa an sha ta kulu, ta iga kuma tururuwa ta dinga rera waƙa. Alam tara anna nadi lillahi ma lahu wa in kana anhu zagina fa huwa qabil. Wannan wakan tururuwa ce. Daje alam tara, ba kwa gani, annamu inji tururuwan nan ta dinga rera waƙa, na hadi ila lahi malahu, ya ce mun baiwa Allah hadiya malahu na dukiya, wa in kana anhu zagina, yi mana wanda muka baya hadiyan koda ya wadata da abin da muka bashi, fa huwa qabilu, huwa man dai ya karɓa. Walau kana nadi lil jalili bi qadarihi li akthara bari anhu yawman wasaili. Walau kana ya hadi lil jalili bi qadari, in mutum mai daraja ya ba da abu mai yawa, bi qadari gwargwadon sa ne, li akthara bari anhu yawman, sau da yawa zai gani kogin ya tauye wasaili, bakin gaban kogin za a bi. In mai kuɗi ya ba da mai ƙarfi, mu ma wannan abin da muka bari shine daidai gwargwadon mu. Walakin na nadi ila man nahabu fayarda biha anhu wa shukru fa'ilu. Walakin na ba da banza ba, nadi ila man nahabu, wannan abin da muka bara mu shine babban abin da muke so a gunmu. Wannan abincin shine arzikin mu gaba ɗaya, wannan dan alkama ɗin shine kadai abincin mu, kuma yi muke so, abin da muke so muka baiwa mu ma annabin Allah. Fa yarda biya, kuma ya yarda ana washkuru fa'ilu, kuma Allah zai yi sakayya ga wanda ya aikata wannan. Wa ma zaka illa min karimi fi alihi wa illa ba ma fi mulkina min yushakilu. Yace wa ma zaka ba komai ne wannan ba, illa min karimi fi ali, yana daga karamcin aikinsa. Wa illa idan ba haka ba ma fi mulkina man yushakilu, a cikin mallakan mu man yushakilu, babu wani abu da zai rikitar masa. Bayan tururuwan ta gama baiti huɗu, faƙala laha, sai Annabi Suleiman ya ce barakallahu fikum, tururuwa duk ma gaba ɗayan tururuwa, Allah ya muku albarka. Fahum bi tilka da'awati ashkuru khalqullahi, yasa yanzu suka ba halittan Allah godiya. Addu'a ne na Annabi Suleiman wa sara khalqullahi, addu'ar da ya musu a duk duniya halittan Allah ba abin da ya kai su yawa. Tururuwa a to na rami ɗaya ma ya kai mutanen gari biyun nan aiko, kuma yanzu a gonakanku ba za a samu rami 100 ba. Halittan Allah dai ka samu mai yawa irin tururuwa, wallahi sai kai da gaske. Akwai lardin da ba tururuwa? Babu. In kai gonanka kaɗai ma kana samun rami 10, to rami ɗayan ma ya kai mutanen Kano yawa. Kai kana ta wasa. Duk birnin Kano ka tara su guri ɗaya bai kai ramin tururuwa ɗaya ba, don a rami ɗaya ana samun biliyan 1 ko miliyan 100.
Yi mana, ka ji dalili kenan. To ka ji irin wannan rami nawa. To kiyaye kanka, addu'a Annabi Sulaiman ce da Allah ya musu albarka. Wa sarakar wa namlu, su tururuwa hayawanan dabobi ne maruhun sanan, shadidil asasi, suna da tsananin motsi, wa shammu da shekan kanshi. Yanzu tururuwa saboda addu'an da Annabi Sulaiman ya mata, yanzu nan ka fara girbin dawa, in ta yi haka da hancinta ta san an fara girbi, an jima za a ganta gona. Akwai ta da shekar kanshi. Hata ina wuya shin mu shehun mi ba'idin, in ta niyya ta sanga sai ta sheki abin da yake nesa. Wai da kar kutu kuma ita tururuwa tana ajiye abincinta. Wa min shiddati idraki, saboda tsananin riskansa, annahu ya falalu habbati falakataini kawban min al-imbati. Kuma saboda dabarar da Allah ya bata, yanzu ta samu ƙwaya, in ta haka da wani hasken nata bat, sai ta balle gida biyu, sai ta ajiye a rama. Aka ce me yasa? Ya ce kar ya ji dumin ruwa kwayan ya tsiro, sai ta raba gida biyu. Kar ya tsiro mata a rami ya zama mata ciyawa, bal take balla ta gida biyu. Eh, saboda ƙarfi sai ta balla, inda ta balla ta ba zai tsiro ba. Eh, shine yawanci za a ga balle in ya ji dumi-dumin ruwa ba sai ya fito ba, to sai ta dinga balla wai saboda tsoron kar ya fito mata. Kawai minin in bashi. Wai baluga habatar kuzbarata, akwai wani kwayan kuzbara, wani abu ne mai ƙarfi. Arba falakati, ita kuma wannan gida in an raba kuzbara ɗin gida biyu ma yana tsirowa, to wannan kuma sai ta raba shi gida huɗu. Shi kuzbara ko sau ɗaya ka raba shi wani mai ɓangare biyu ne haka. To ɗayan zai fito, to sai ta raba wannan biyu, wannan ma ta raba shi gida huɗu, dole dai ba za ta fito ba. Eh, li'anna idza falaqat falaqatayn nabata, in dai an raba kuzbara sau biyu to za ta tsiro. To kamar mutum ne ya gaya mata sai ta raba ta gida huɗu, tunda sau biyu tana fitowa sai ta raba kuzbaran gida huɗu. Waya kullu fi amin nisfu ma jama'a, rabin abin da ta tara a shekaran bana sai ta ci. Wa yasabqi baqi iddatan, kuma sai ta rage rabin in shekara ya ba a samu damanan kirki bai ta tana da abincinta. Abin da ta tara muku rabi take ci a shekara guda, rabin yana nan a ramin da in ba ku samu abincin kirki ba, in ta komo ramin ta akwai abinci sai ta ci rabin da ta ji. Eh, kaje da take yi. To sai mu je gaba nan. Na'am.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wanda ba zama Suleiman, annabi Suleiman sai ya murmushi ibtida'an a mafari, rahikan ya dan buɗe hakoransa, intihan ya kai mata min qauliha ga fadarta, wa qad samitu, wa haqiqa ya jiyo ta, min salasata amyalin, daga mililika guda uku, hamalatu ilayhi rihu, iska ne ta ɗauka ta kai masa. Fa basa hujundahu, randunansa sun tsare hina ashrafa ala wadihim, yayin da ya ɗaukaka ga kwarurrukansu, hata da kalu buyutan, har suka yi ga gidajensu. Wa kana jundahu rukubanan, randunansa mahaya ne, akwai masu tafiya akan dabba, wa mushatan, da masu ƙaba, fi hadha sairi, daga wannan bulaguro. Qala rabbi, ya ce ya ubangiji, auzini, Allah ka kimsa mun, alhamani, Allah ka min ilhama, ka kimsa mun, an ashkur ni'mataka, na yi godiya da ni'imar da kai ta gare ni, allati an amta biha alayya, wanda kai ta zuwa gare ni, wa ala walidayya, bisa ga mahaifina annabi Dauda, wa an amala saliyan, Allah ka bani dama na aikata aikin managarci.
Allahu akbar.
Eh, tarzahu, wadda zaka yi da ita, wa da kilni, Allah ka shigar da ni, bi rahmatika, da ramanka, fi ibadika salihina, cikin bayanka nagari, annabawa da manzanni da siddiƙai, ka shigar da ni cikin bayan Allah nagari ne annabawa.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wanda ba daga ɗayar annabi Suleiman ya nemi tsuntsu ya rasa ta, shin ya huda huda ba ya rasa ta, domin ita huda huda liyara huda huda allazi yaral ma'u, huda huda yana ganin ruwa tatal ardi, a ƙarƙashin ƙasa, wa yadullu alaihi bi naqarihi fiha, in ya caccaki gurin shi kenan sai shedanai su zo su tona, fa yastakrijul shayadinu, shedanai su fidda ruwa liti ya sil inda annabi Sulaiman ya buƙatu ilaihi li salati, zuwa ga sallah, falam yarahu. To annabi Sulaimanu bai ga huda huda ba, Wa kana sababu su'alihi, dalilin da yasa ya tambaya ya ce ina huda huda, annahu kana dalilun, shi dalili ne ga Annabi Sulaiman alal ma ya ga nuna masa ruwa. Wa kana ya'rifu mawri'ul ma, huda huda ya san inda ruwa yake, wayar yana ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa kamar yadda ake ganin ruwa a cikin gilas. Wa ya'rifu qurbahu, kuma ya san kusancin ruwa, wa bu'duhu, da nisansa. Fayan qarul fil ardi, zai caccaki ƙasa, summa yaji'u shayaɗin, sai shedane su zo, fa ya'rifu, su zo su tona, wa yastakhrijuna al-ma'a, su ba da ruwa, fi sa'atin, a lokaci yasiratin kankano. Ila lima zikir zalika, yayin da aka ambaci wannan ga Abdullahi dan Abbas, ila lahu, aka ce inna sabi yara lahu fakan wa yasu alaihi turab. Yaro ya kafa wato tarko ya sa ƙasa, huda huda ya zo ya fada, ko huwa la yabsir, bai ga wannan tarkon ba har ya fada. Abdullahi dan Abbas yake cewa idza nazala al-qada'u wal qadaru zahaba al-lubu wa ama basiru. Ai idan kadarin Allah ta tabbata ga mutum, hankali tafiya yake, ido makancewa yake. Kila wani kaulin walam yakun lahu fi masiri illa huda huda, wa a tafiyar sa baya tafiya sai da huda huda guda ɗaya. To ine ya ce mali ral huda huda, yaya bana ganin huda huda ne? Am kana min al gaibi ne, ko yana daga cikin wanda suka buya ne? Ka annahu lam yarahu zannan, yana zamanin annahu hadirun, wala yarahu li sadir gairihi, saboda suturcewan waninsa.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأعذبنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Sulaiman sai ran da ya ce to tunda ban ga huda huda ba, law azib, wallahi zan masa azaba, azaban azaba ta'aziban, azabtarwa, shadidan, matsananciya, bina tabrihi, na ciccire gahinsa, wa zambuhu, na cire jelansa, wa rami bi shamsi, na jefa yi a rana, fala yamna min alhawa, ba abin da zai hana kwaraka su zo su dinga dan fara a jikinsa, aula azba hannahu, ko na yanka shi, bi kadai wal umihi, na yanke makogaransa, aula ya tiyani, ko ya zo min binune mushaddada maqsuratun aw mafatuhatun layliya nunun ana biye da ita da nu'ara ta kisra, bi sultana mubinin, ko ya zo min da hujja mabayyaniya, bi burhan, da hujja bayyana a bayyane, zahirin a bayyane, ala uzrihi, ya kawo mun hanzarinsa. To dalilin wannan kuma bi gaibati huda huda, dalilin da yasa huda huda ya buya, anna Sulaiman alayhi salam, Annabi Sulaiman tsira da amincin Allah, lamma faraga min bina Baitul Muqaddas, yayin da ya gama gina Baitul Muqaddas, azama ala khuruji ila arar haram, sai yayi niyya zai fita kasan harami. Fata jahaza, yayi tattali lil masiri, ga tafiya. Wasu aba junudi, ya aboci rundunansa, min aljinni, na aljan, wal insi, da na mutane, wa ɗaira, da tsuntsaye, wal wahayi, da dabbobin daji. Amalahu iska ta ɗauke su. Falamma wa bal haram, yayin da ya kai ga harami, aqama ma sha Allah an ya kuma, ya zauna irin yadda Allah ya so ya zauna, min gairi salati, ba tare da yayi sallah Ka'aba ba, karaji fil asnami, saboda kyamar gumakai. Walam yakun ma'amuran bi takasiriya, Allah bai umarce da ya kareriya su ba. Fanda ba sai ya juya a ta'arzu, ya bujuro baina mahuna, daga nan wa ma taqaddama, da abin da ya gabata. Wa kana yanharu, Annabi Sulaiman yana sa a soke, fi kulli yawm, a kowane wuni, dulu maqami, tsawon zamansa, kamsata alabin naqatin, raƙumi 5,000 ake soke ba. Waya zubau kamsata alafin saurin, ana yanka saniya 5,000, wa yirina albin shatin, da akuya 20,000. Wa qala liman hararu, ya gaya wanda suka halice, min ashrafu qaumi, daga manya manyan mutanensa, ina hadal makan, ya ce kun ga wannan guri na Madina, wannan guri na Makka, ya karju minhu nabiyun arabin, annabin Laraba zai fi sauka, zai bayyana a gurin. Saboda haka sifatuhu kaza wa kaza, ga yadda sifar wannan annabi yake. Wayu dan nasar, Allah zai ba wannan annabi nasara ala jami'i man adahu, ga duk wanda yake adawa da shi, wannan annabin sai yayi nasara a kansa.
Allahu akbar.
Wata baligu haibatuhu, kwarjinin wannan annabin yana kaiwa masabatu sharan, fagen wata guda, qaribin kusa, wal ba'ida na nesa, inda hu filaki zama makusanci da manisanci wajen gaskiya gunsa daidai ne. La ta kuzuhu, ba ta riƙe yi fillahi, cikin bin Allah, laumata la'im, zargin mai zargi.
Qalu, sai mutanen Annabi Sulaiman suka tambaye shi, fa bi ayyi dinin yadinu ya nabiyillah? To shi wannan annabin, ya annabin Allah, da wannan addini zai zo ne? Kala ya ce bi dinin la ilaha hanifiya, da addinin Allah wanda ake kiransa da hanifanci. Faɗu be aljanna yana maraba liman adrakahu, ga wanda ya riski wannan addinin, wa amana bi, wanda ya riski wannan annabin, wa amana bihi, yayi imani da shi. Qalu, sai suka ce, kan bainana wa baina khuruji ya nabiyillah? Ya annabin Allah, tsakaninmu da wannan annabin, tsakanin mu da yi da fitansa shekaru nawa ne? Kala annabi Sulaiman ya ce miqdaru alfin sanatin, yau da nake muku magana in an samu shekara 1000 zai bayyana a duniya. Fa yabaligu shahid, a cikin ku kowa ya isa da labarin nan algaibu ga wanda baya nan. Fa innahu sayyidul anbiya'i, shi wannan annabin shine shugaban annabawa, wa katimur rusuli, ne cikamakon manzanni. Kala ya ce fa qama bi Makka, annabi Sulaiman ya zauna a Makka hata qara nasku, har ya gama aikin sa na haji. Sun makaraja, ya fita min makati, daga Makka, sibahan, da safiya, wasara, sai tafi na haul Yaman, ɓangaren Yaman. Fa fa Sana'a, ya je daidai birnin Sana'a waqata zawali, daidai la'asar, azhar rana ya guhe. Wa zalika masiratan shari, wannan tafiyar wata guda ce. Faraza arzan, annabi Suleiman sai ga wata lardi hasana'an kyakkyawa, tazahu, tana sheƙi kurratuwa wajen korantakanta. Fa habba nuzul biya, sai ya zo ya sauka wannan lardi li sallah, domin yayi sallah, wai ta gada yayi kalaci. Falama nazala, yayin da ya sauka, qala huda huda, sai ce da huda huda qad ijagala, sai huda huda ya ce qal ijagala Sulaiman bin nuzul, annabi Sulaiman ya shagala da sauka. Farata fa nahu sama, sai huda huda ya ɗaukaka yayi sama, liyan zura, domin ya ga ila ɗulu duniya, ya tsawon duniya yake, wa ararwa, da faɗin duniya. Fa ba ala zalika, sai huda huda ya aikata haka. Fa baina ma huwa yanzuru, huda huda yana can sararin samaniya, duniya gaba ɗaya zama kaman ƙwarya. Yanzuru yamina wa shimalan, yana duba dama da hagu. Ra'a bustanan, sai ga wani gadilan li Bilkisu, na Bilkisu. Fa nazala ilai, Suleiman sai ya sauka nan. Fa idza huwa bi huda hudan akaran, sai ya tada wani huda hudan daban. Wa kana ismu huda huda Suleiman, shi sunan huda hudan annabi Suleiman ya Ahur. Wa huda hudan Yaman, huda hudan Bilkisu kuma sunansa Afir. Fa qala Afir li Ahur, sai Afir ya gaya wa Ahur, man aina gabarta, daga ina ka gabato? Qala, sai huda hudan Suleiman ya ce aqbaltu min Sha, daga birnin Siriya na gabato, ma sahibi Suleiman ibn Dauda, tare da sahibin Suleiman dan Dauda. Qala, sai Afir ya ce, wa man Suleiman, waye kuma Suleimanu? Qala, ya ce malakul insi, ai wani sarki ne mamallakin mutane, wal jinni, da aljani, wai shayadu ne dai shaydani, wa ɗaira, da tsuntsaye, walwahi, da dabbobin daji, wa riwu, da iska. Yace ba man aina anta, kai daga ina kake? Qala Afir, sai Afir ya ce ana min hadhihi biladi, daga wannan garin nake ne. Qala, sai ya Ahur ya ce wa man malaku, wato wa yake mallake da wannan garin? Qala, ya ce imra'atun, wata mace ce, yuqalu laha, ana kiranta da Bilkisu, wa inna li sahibiha mulkan azima, da ita ma Bilkisu tana da mulki babba, walakin laysa mulki Bilkisu dunahu, dan a wannan karkaran dai ba wanda mulkin sa ya kai na Bilkisu. Fa inna tamlikul Yaman, ita ce take mallake da Yaman. Wata ta yada a karkayinta 400 malakun, sarki sarki, manyan sarakunan yankama a karkayinta 400 ne. Kullu malakun, kowane sarki, ala kauratin, yana nan a irin nasa mulkin, a nasa yankin da aka ware masa. Ma kullu malakin, tare da kowane sarkin yanka, arba alahu maqatila, akwai mayaka a karkayinsa 4,000. Wala salasa mita wazra'in, yana da wazirai 300, ya dabbaru na mulka, wanda suke juya mulkinta. Wala izna ayara qa'idan, tana da komanda komanda 12. Ma kullu qa'idan, tare da kowanne komanda, izna ayara alhu maqatila, a karkayinsa akwai mayaka 12,000. Fa hal anta mundaliqun ma'i, Kina so ne mu je ni da ke? Hatta tanzuru ila mulki, mu je ki ga mulkin Bilkisu. Qala, sai huda huda annabi Sulaiman ya ce akawo an ya tafaqqada ni Sulaiman, tsoro nake kar Sulaiman ya neme ni ya rasa ni bi wakati sallah, ga kuma lokacin sallah yayi. Idza ihtaja al-ma'u, in ya buƙaci ruwa. Qala huda huda al-yamani, sai wannan huda hudan na yamani a fir ɗin ya ce inna sahibuka yasarahu, to abokin naka ransa zai fari an tati bi kabari hadal malkati, in ka tafi masa da labarin wannan sarauniya mai mulki. Fanda laka ma'ahu, da abir da yahur suka tafi, wa nazara ila Bilki, suka je ya kalli Bilkisu wa mulkiha da mulkinta. Fa amma Sulaimanu, amma shi Sulaimanu fa innahu nazala ala ghairi ma, ya sauka ba tare da ruwa ba. Fa sa'ala anil ma'i, ya tambayi ruwa aljanna ga aljanna wal insu da mutane, falam ya'lamu, ba san inda ruwa yake ba. Fata faqadar huda huda, aka ne huda huda, falam yarahu, ba a gan shi ba. Fada'a abir, sai ya kira fada'a bi afiri ɗairi, aka kirawo ifritin tsuntsaye, shine ifritin tsuntsaye, aka kira ifritin tsuntsaye shine mugu. Indiya tsuntsu ne ka samu mugu, wannan tsuntsun ya kare huwan nasar ne me yake shi ifritin tsuntsaye ne, shi mugu ne, ya azabtar da tsuntsu ne aikin. Fasalawan huda huda, aka ce kai ifritin tsuntsaye, ina kika ga huda huda? Ke ne zaro ne tsuntsu, kin ina iya gani? Aka tambaye me yake. Fa qala, ya ce asalaka Allahul mulka, Allah ya gyara mulki, Allah ya inganta mulkin ka, ma adari ainahu, ni ban san inda ta je ba. Wa ma arsaltahu ila makan, ban aike ta kuma wani guri ba. Fa gari ba Sulaiman, annabi Sulaiman ya cika da fushi. Wa qala, a nan ne ya ce law azibannahu
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Sulaiman dalilin wannan ne ya ce to wallahi zan mata azaba mai tsani ko ta zo min da hujja. Summa da abili qaf, aka kira gaggafa, aka ce ƙyale me kiya, ina gaggafa? Wa huwa shadda ɗaya da ɗaya ranar dan gaggafa ya fi kowane tsuntsu tashi. Fa qala lahu alayya bil huda huda zada, annabi Sulaiman ya ce a wannan awan duk inda huda huda yake a duniya ki je ki zo min da hi gaggafa. Shine tsuntsun da idan ya tayi yayi kyau ka ji karansa a nan garin, to a Kano ma an ji, a Kaduna ma an ji, in ka ji Abuja ma an ji, rana ɗaya zai kewaye duniya sau uku. To wannan tsuntsun haka ce duk inda huda huda yake a duniya gaggafa ki nemo ta. Farta fali ka gaggawa ya tashi fiya waye ya dinga yin sama hata nazara ila duniya ka qis'ati bayna yadayya akadikum, sai da ya je duniya ya kure gaggafa ya dinga kallon duniya kamar akwashi ne a gaban mutum zai ci abinci, haka ya dinga kiwon duniya, duk duniyan ya zama kamar akwashi ɗaya. Daga nan ya tsaya a sararin samaniya ya sa ido ƙasa yake kallon duniyar gaba ɗaya, yana tajin duk duniyan ina huda huda yake. Sun bai tabbata yamina wa shimala, ya waiwaya kudu ya waiwaya arewa, fara huda huda, sai ya hango huda huda muqbilan min nawul yaman, ya taso daga ɓangaren yaman, ta ɓangaren yaman ya hangi huda huda. Fanqadal iqabu yuridu, sai ga gaggafa shu ya kawo su huda huda sufa akan zai danke wa limal huda huda, huda huda da ya kalli sama ya ga lalle wannan tsuntsu shi yana ba ana ne iqabu bi qasadihi bi su'in, lalle iqabun nan ya zo in dai ya dira kansa to ya mutu ai. Ya ga iqabun nan ya nufe bi su'in da mummunan abu. Faqala, ya ce bi haqqil ladhi waqaqa wa qadar alai, ya ce dan Allah saboda haƙƙin sarkin da ya baka daraja ka bi ni ƙarfi, dan darajar girman Allah kar ka dira a kaina. Bi haqqil ladhi waqaqa wa qadar alayya illa ma rahimtani, ka ji kaina dan Allah, dan alfarman Allah ka mun tausayi. Walam ta'taru alai, karfan na zama yi daga ya kurce yi dama ya mutu, kar ka nufe ni da sharri. Fatara kauli ga wani gaggafa da ya ji wannan magiyan da huda huda yake maza, to bai dira kan huda huda ba sai ya ƙyale. Wa qala, ya zo ga ya ce ma wai laka kai tanka sakalaka ummuki, uwarki yau tayi nauyi wajen haifar da ke. Ina nabi la ya kada annabin Allah yau ya rantse an yi azibi, wallahi yau annabin Allah ya ce sai ya maka azaba, aw ya zuba ko ya yanka ka. Fasara mutawajjihina na Sulaiman alayhi salam. Daga nan Kafin ka ce wani abu ya ce to yi kenan, sai ya riƙe huda hudan ya ce ba zan cutar da ki ba, ya riƙe shi a farce. Kafin kifta ido babu an kawo gun Annabi Suleiman. Wannan jirgin sama ne, a hanya ma sai ka mutu. Ba dan da alkhairi aka nufe ka da shi ba. Tuni an kawo shi. Da ya kawo gun sojojin huda sai ya ƙyale shi Suleiman. Falan ma in ta ila askar, yayin da aka kawo gurin sojojin talqahun nasaru wa ɗayar dama yi ma gaggafan shi tayi ne nayi da sauri, amma shugabansa mekiya ne. Yana kawo ya je gaban shugaban tsuntsayen mekiya. Da ya kawo gun mekiya sai ya bari, to mekiya ne zai kai gaggafa gun Suleimanu, mekiya ne zai kai huda huda, yi gaggafa kawowa ne nasa, wanda zai karɓa ya kai wa sarki mekiya ne. To kaji wa ɗaya da tsuntsaye, daga nan mekiya ya game da yi. Wa ƙala lahu, mekiya ya ce wai laka kai tanka huda huda, aina gifta fi yau mika yau ina ka buya? Falaqad tuwadda nabi tuwadda annabin Allah ya alƙawari a kanka. Wa kabarahu bima qala Sulaiman, aka bai labari da abin da annabi Sulaiman ya faɗa. Fa qala huda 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 sai ya ce da gaggafan, ya ce da mekiya, aw ma isa sana nabi Allah, ya annabin Allah da ya ce zai mun azaba bai yi togo ba ne, bai ce illa ba a maganganunsa. To karanta ayan mun ji ko akwai illa.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
To kaji au din yake nabi kenan, law aziban nawa azaban shadida, ya ce zai masa azaba mai tsanani, au la azbahannahu, to kaga to ko ya yanka yi, aw la yatiyani, ko ya zo min da hujja, ba ya ce au ba, suka ce ya faɗa, ya ce a hauna gama nabi Allah. Fa galu suka ce bale ya faɗa, inna qala ya ce aw la yatiyani bi sultani mujin. Fa qala kawo ma je gun Sulaiman ya ce to tunda ya ce au, ya ce najautu idan, inda ya ce au ni na tsira, ba abin da zai faru. Wa kana gaibatu min az-zawali, gushewansa daga fakuwansa daga gushewar rana ne. Walam yarji, bai juyo ba, illa ba da lasar, sai bayan lasar banda laka bili ka gaga ba ta bi da ta har suka je gun Suleiman. Wa kana qaidan ala annabi Suleiman yana zaune a kujeransa. Fa qala da gaggafa ya ce kada ta tuka bi ya nabi illa ya annabin Allah mun zo da yi. Fara ma garewa min huda huda, yayin da huda huda ya zo kusa da annabi Suleiman, rafa rasu ya daga kansa, wa da ka zambuhu, sai sun koyar da jelan haka, ya kwantar da jelan haka, wajen na fuka bukin gaba ɗaya sake a gaban annabi Suleiman. Ya jirruhu ma alal ardi, fi yake jan fuka-fukin a ƙasa, wai tawari ne. Eh, fi yana jan da fuka-fukin da jelan duk yana ja ƙasa. Tawari alaihi Suleiman alayhi salam. Falama da namin, yayin da ya zo kusa da Suleiman, akaza bira annabi Suleiman ya riƙe kan, famaddahu ilayhi, ya ja gabansa, wa qala lahu, ya ce aina kunta, ina kika je? Law azibana, zan miki azaba, azaban shadida. Qala ya nabi Allah uzkuru, sai ya ce ya nabi Allah uzkuru kuwa bayna dai la, ka ji tsoron tsaiwanka a gaban Allah fa. Shi annabi Sulaiman kan ya riƙe haka, ya riƙe kan zai yanka, ya ce ka ji tsoron tsaiwanka a gaban Allah. Eh, in ji huda huda. Uzkur kuwa bayna dai la, ka ji tsoron tsaiwanka a gaban Allah azza wa jalla. Falan ma samiya Suleiman alayhi salatu wassalam zalika, sai annabi Suleiman jikin zai fara rawa haka kar kar kar. Wa fa ano ya ce to na ma rangwame. Sun masalu ya tambaye ce mallabi abda, to yanzu na ma tambaya me yasa kai jinkiri ban ganka ba? Fa qala huda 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 ya ce ya ce da hi.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Qala sai huda huda ya ce abin da yasa ahatu bi ma lam tuhid bi, na kewayo da abin da ba ai adalatu ala malam tadala bi, na tsinkayo abin da kai baka tsinkayo ba. Allah ya sanar da ni abin da kai yau bai sanar da kai ba. Shine ahadu bi ma lam tuhid bi, alamtu ma lam ta'lam wa anta, abin da kai baka sani ba, wala junuduka, duk wannan sojojin naka ba sani ba. Wa fi hadha tanbihu, wannan fadakarwa ne ala anna Allah ta'ala ara Sulaiman ajazahu, Allah ya nuna annabi Sulaimanu gajiyawarsa ne, li kauni lam ya'lam zalika, duk da ilimin sa bai san wannan ba. Ma kauni da musafati qaribatin min salasa marahilin, tafiyan bai fi na kwana uku ba, mun bai san da wani duk da wanda ya ce na zo da ilimin da kai da mutanenka duk ba ku da shi. Wajituka min sabai, ya ce na zo maka ne daga birnin Sabau, Bi naba'in yaqinin, da labari na gaskiya. Bi sarbi ana juya yi aw tarka kabila ce ta Yaman, samaita bi ismi jaddin law, an ɓace su da sunan kakansu, bi tibari sarbihi, da kula da luransa, bi naba'in, da labari yaqini na gaskiya. Ka ji na zo maka da labarin da kai baka san.